Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce, misalin 7 na dare Hajiya Zina ta fito cikin shigar doguwar riga a baya, silver mix, da mayafinta ƙarami ta yafa, don su ba su yarda da hadisin bononon mutane ba na cewa don ka hayayyafa ka yi jikoki shikenan ka tsufa ba su, don gudun kalmar tsufar ma suke yi. Don gudun kalmar tsufar ma yasa suke hole rayuwarsu, su je can ƙasar, su je can ƙasar, don fa ba su yarda sun tsufar da kansu ba. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Idan ya kama ma wani tafiyar har da surukar Hajiya Zinat ake yin shi tun kafin ta sami ciki, sai su ce ai ciki baya hana jin daɗin rayuwa. To ko da ta haihun ma Zara ta kai 8 month, tare ake tafiyar da ita da babanta. In suka tafi a miƙa ta hannun nanny, su kuma su hole rayuwarsu. A cewar Hajiya Zinat, idan har zai na ma Jamil waɗannan abubuwan, to tabbas babu wata macen da zai kalla ta burge shi. Don matsalar matan arewa ne na wai dan kayi aure an gama amarci an samu karuwa shikenan sai mace ta zama da kanta babban ƙarfi da gadara. To ita bata amince da wannan huɗubar ba. Ta kuma yarda da rayuwar jin daɗi, dan da shi ta sabar wa Profesa, babu inda ta rage shi. Hakan yasa ta rinka janyo surukar tata a jiki tana koya mata techniques ɗin, har dai ita ma ta hau kan karatun, don Zee ba baya ba ita ma, don kuwa ba ta son sunan kishiya. Ganin hakan yasa Hajiya Zinat daɗa dulmiya ta tsunduma cikin rafin ƙwato 'yancinta a wun mijinta, ta yadda babu ma inda zai juyi ya ji in ba Zee ba, to kowace mace mujiya ce a gare sa. Ta yi nasarar yin hakan, don a halin da ake ciki kam bayan kasancewarsa soldier baya da lokacin kansa sosai, to mace ma in ba matarsa ba, ba shi da tabbacin cewa akwai wacce zai iya kallo ya kira da matarsa. "Bilal, zo ka raka ni gidan amminku," cewar Hajiya Zinat da take ƙoƙarin ɓoye damuwarta. Miƙewa ya yi daga kan sofa da yake kwance kamar mara lafiya ya ce, "To mu je, Umma." Daga haka suka fita daga gidan, since their house is adjacent to each other. Sai ba su wani doguwar tafiya ba suka iso gidan su Hajiya Madina. Ko da suka shiga gidan ba su ci karo da kowa ba a tsakar gidan, saboda yanayin rayuwar da ta juya wa jama'ar gidan. Straight babu dogon juye-juye suka shiga main apartment ɗin Hajiya Madina, inda a nan ma bata sauya zani ba, don kuwa babu kowa a falon. Ce mai ta yi ya jira ta, ita kuma ta shiga cikin ɗakin Hajiya Madina da ke can sama. Sallama ta yi ta ji shiru, ta kuma yi ta ji shiru, sai ta tura ƙofar ta shiga. Bata ganta ba, ta kuma doka sallama, still ba respond, sai ta ɗan jiraye ta na wasu lokuta bata ji motsinta ba. Hakan yasa ta nufi sashen ban ɗakin, ta ɗan tura ƙofar. Ai kuwa sai ta yi arba da Hajiya Madina kwance ƙasan tiles ɗin ban ɗakin kamar dai a sume. Da sauri ta ƙarasa ciki ta shiga kiran sunanta tana jijjiga ta. "Madina, Madina, ki tashi, me kika yi wa kanki Madina? Madina, za ki yi wa 'ya'yanmu haka? In ba ki da ƙarfin yi musu addu'ar samun lafiya, wa zai musu? Madina, ki tashi don girman Allah." Abin duniya duk ya ishe ta, ga damuwar 'ya'yansu, ga Hajiya Madina da ke a sume, ba ta yi tunanin yayyafa mata ruwa ba, sai da ta ga da gaske dai ba farfaɗowar za ta yi ba. Dai ta yi huf ta ɗebo ruwa ta zo ta yayyafa mata. Numfashi ta ja kafin daga bisani ta farfaɗo ta buɗe idanuwanta, sai kuka kamar me tana ta surutai. "Ɗana Zaid, Zinat, kin ga abin da suka yi wa ɗana, kashe min shi suke son yi, bai musu komai ba, daga taimako sai su lahanta min shi, ba fa rigima ne da shi ba, bai da hayaniya, ai ke shaida ce, yanzu a ce mutum da ransa tsawon sati 2 bai san inda.
Bai san inda kansa yake ba, yana duniyar amma gangar jikinsa ne kawai tare da mu, zuciyarsa da rayuwarsa baki ɗaya ba su tattare da gangar jikinsa. Me suke son yi min? Me suke nufi da ni? So suke su tona min asiri? Ɗana Zaid na mawuyacin hali Zinat. Ya zan yi? Maganar ta gaba ɗaya abin tausayi ne. Actually, both of them are in state of heart attack and serious uneasiness. Amma dole ɗaya ya rarrashi ɗaya. Duma da strongness ne zai iya bama weak ɗin ƙwarin gwiwa, wanda Hajiya Zainab ce ke da ragamar yin wannan ɗin. Don haka riƙo Hajiya Madina ta suka fito zuwa bedroom ɗinta suka zauna a nan, ta shiga bata magana da hope ɗin insha Allahu Zaid will make it, zai farfaɗo kuma zai koma kamar yadda yake. And pray of that, cewar Hajiya Madina tana share hawayenta. Daga haka kiran Dr. Muhammad Hajiya Zina ta yi don sanin halin da ake ciki. A can falon ƙasa kuwa, zaman Bilal babu jimawa sai ga giftawar Bahajjatu har ta wuce, sai ta dawo da baya. Ta ga eh, Apple ɗinta ne, sai ta dawo ta shigo falon tana takawa a hankali har ta iso gab da shi ta kirawo sunansa, "Apple." A ɗan firgice ya ɗago ya kalle ta, sai ya sauke ajiyar zuciya yayin da ta zauna kujerar da ke kallon nasa. Tana son sanin damuwar, tana son samun natsuwa don ta lura tashin hankalin da yake ciki yana son fin nata. "Apple, yaushe ka zo? Ban sani ba, baka kira ni ba." Ƙura mata ido yayi kafin ya ce, "Umma ce ta ce in rako ta, shine muka zo." Shiru ne ya ratsa wurin har dai Bahajjatu ta gaji ta yi bursting abin da ke damunta. "Apple, I am ill sick of all these shortcomings. Na gaji da enduring matsalolin nan, na gaji da wannan wahalar Apple, ban saba ba. Har yaushe ya da Bilkisu za su farfaɗo? Har yaushe za mu ci gaba da zama cikin wannan wahalar da tashin hankalin? Apple, I'm sick and tired of all this problem. Gashi tun da abin nan ya faru, Ame ba ta fa cin abinci. Ɗazu da na kai mata sai na ganta shiru, na yi magana har na gaji, bata ban amsa ba. A haka za mu ci gaba da zama, Apple?" Da kuka ta kai ƙarshen maganar, wanda ya sanya shi jin duk jikinsa ya yi sanyi shi kanshi, dan dai namiji ne, if not for that tsabda shi ma kukan zai yi, dan only God knows what is in his mind game da revenge ɗin da zai ɗauka akan wanda ya aikata wannan aika-aikar. Shi ya daga inda yake ya dawo kujerar da take, ya kalle ta ya ce, "Wipe them off, Apple. Ina raye ban ga mai saka ki hawaye kai tsaye ba. Wipe them off." Saka bayan hannunta ta yi ta shiga share hawayen, sai dai tana sharewa wasu na fitowa. Daga ƙarshe ma kasa zaman falon ta yi, sai ta miƙe ta yi hanyar ɗakinta, tana jin ranta na suya don abin sabo ne fil a ranta. Ba ta jin zai kankaru har sai an bi an yi maganin wanda ya haddasa abin. Shi ma barin gidan ya yi ya koma gidansu, sai ga Bilal na kuka, kukan sosai ba na wasa ba, don abin na taɓa mai zuciya. What could possibly promote culprit ɗin yin abin da ya yi? Laifin me suka mai da ya aikata musu wannan abin? Ya ma suka haɗu da shi, kuma me ya haɗa su har suka aikata mai hakan? All those questions have no satisfactory answer. Don haka ya ci gaba da kukan shi, yana ƙudurin abubuwa daban-daban game da lamarin. Da isar su, motar asibitin ta kwashe su, ba su tsaya a ko'ina ba sai asibitin, inda aka shiga da su separate rooms. Shi aka yi da shi sashen emergency cerebral room, ita kuma aka shigar da ita unconscious and lethargic room, yayin da su Dr. Mayar suka tsaya a waje. Da fari dai an saka shi ne a wani incubator wanda zai taimaka ya yi monitoring internal organs ɗinsa, kama daga waɗanda suka sami hatsari da waɗanda suka yi facing threat. An saka ne ya yi monitoring ɗinsa na tsayin kwanaki 4 zuwa 5, ta nan zai rinƙa receiving ƙananan treatment wanda ba zai taɓa lafiyarsa ba har dai a gano ainihin matsalar. A nata gefen kuwa, ko da suka gwada farfaɗo da ita, ƙin farfaɗowa ta yi, don haka ana tsammanin ta sami trauma da ya taɓa brain ɗinta wanda ya sanadiyar shigarta temporal coma. Muddin ana so ta farfaɗo, to sai an yi vibrating ɗinta sosai, don haka an saka ta under electrification machine yana jijjiga ta kaɗan-kaɗan, don speed ɗin machine ɗin is as low as 35.3 degrees Celsius, bai kai normal range speed ɗin ba bare a ƙara shi ta yadda zai jijjiga ta sosai. Feedback aka ba su Dr. Mahmud, aka kuma sanar da su cewa as soon as 4 days ɗin suka cika kuma an sami abin da ake so, to za a yi Proceeding, amma in akasin haka sai an kuma saka shi a wani mashin ɗin don yi mai differential test. Ita ma aka musu bayanin nata, don haka suka rabu. Daga nan suka nufi intensive care room ɗin da aka saka shi, sai dai ba a shiga, da transparent glass door ɗin ake iya hango shi. Gashi nan dai a kwance, jikin kamar mai isasshiyar lafiya, amma duk electrodes ne ke juya jinin jikin shi, suke taimaka mai. A halin nan kuka ne kawai iyayen ba su yi ba, suka yi mai addu'ar samun lafiya, suka koma part ɗin baby doctor. Ita ma dai kwancen take da maƙalallun electrodes a kanta, gaba ɗaya wayoyin saka kuzari ne a jikinta, sai monitoring machine da ke reading state of wellness ɗinta. In ya yi sama, ya yi kamar zai dawo ƙasa, sai ya yi pumping electric current wanda yake taimakawa wurin girgiza ta. Suna kallon first move ɗin suka juya baya, don ba wanda zai iya kallon mawuyacin halin da take ciki. At least ita tana da chance of surviving kusan 89 to 90% a kan shi da ke da 45 to 50% of surviving. Amma a zahiri condition ɗinta ya fi nasa ɓaci, shi complete coma yake, ita kuma temporary coma ta shiga. Kenan shi dama nashi condition ɗin is worsen already, but ita duk ta fi wahalar. Zama suka yi a kujerar da ke kallon ɗakin nata, suna kallon ta time to time. Da zarar electric cord ɗin zai bada electric current, sai su sauke kansu ƙasa. A haka a haka har Dr. Muhammad ya ji ƙarar kiran matarsa, ya ɗaga wayar tare da matsawa nesa da Dr. Mahir don kar ya tayar mai da hankali. "Hajiya, ina Hajiya Madina?" Ita ma matsawa ta yi ta amsa mai da, "Tana ciki, me ya faru? Ya ake ciki yanzu, Professor?" Ɗan shiru ya yi kafin ya warware mata komai. Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "To Professor, mu ma muna hanyar zuwa, ko nan da 3 days ko kuma 4 days, don Hajiya Madina ba ta cikin hayyacinta. Ɗazu da muka shigo ni da Bilal, wallahi a sume na riske ta, sai da na yayyafa mata ruwa kafin ta tashi. Ko da ta tashin ma da maganar Zaid ɗin ta farfaɗo. Professor, ina tsoron kar wani abin ya kiyaye. Kar wani abin, Allah ya kiyaye, ya faru. Ina ganin zai fi in tana ganin shi." "Hajiya, to me kike ganin zai fi?" Shiru ta yi kafin ta ce, "A gani na zuwan namu shi ya fi, but kafin nan kun sanar da Afzal kuwa?" "A'a, ba a gaya mai ba, dan ba mu san a yadda zai ɗauki maganar ba." "To ku bari ni zan kira shi yanzu don ya kwantarwa da Hajiya Madina rai. In ba Zaid shi yana iya dawowa ya yi ƙoƙarin da zai yi don ta sami sauƙin raɗaɗin da take ji a ranta." "To in kin ce hakan ba zan ja ba. Let me get going, sai mun yi magana gobe." "To sai an jima." Ajiye wayar suka yi, ta koma ciki ta ci gaba da rarrashinta har dai ta ɗan sami sauƙi, sannan ta sallame akan washe gari za ta dawo. Godiya sosai ta yi mata da kulawarta gare ta. Daga ƙarshe suka ma 'ya'yansu addu'ar samun lafiya. Da suka fito sai bata ga Bilal ɗin ba, hakan ya tabbatar mata da cewa gida ya tafi. Sai ta wuce zuwa gidan da zuwanta ɗakin Bilal ɗin ta fara shiga, inda ta gan shi zaune a ƙasa, hawaye duk sun bushe mai akan fuskarsa, yana scrolling pictures ɗinsu shi da twins shi da twininsa. Ba hawayen da ke fitowa, amma da gani ka san kukan zuci yake yi. Don haka sai ta tsaya a bakin ƙofar, bai san ta zo ba har ta shigo ta dafa kafaɗarsa. Sai a nan ya juyo a firgice ya ce, "Umma, yaushe kika shigo?" Yana yunƙurin ɓoye wayan shi, bai san ta gama gani ba. Sai ɗan murmusawa ta yi ta ce, "Let it be, my boy, na gani, just pour it out." Ta faɗa tana mai kwanto da shi kan kafaɗarta. Kamar jira yake ya shiga rizgar kuka, bata hana shi ba, don shi kaɗai ne solution ɗin halin da yake ciki. Haka ya sha kukan shi don ya manta cewa shi namiji ne. Ya yi mai isarsa tana petting bayansa har ya yi shiru ya shiga tambayar ta. "Umma, Apple za ta warke aiko?" Sai tausayinsa ya kama ta, mutumin da kullum a cikin raha da fara'a yake, amma yau guda ya zauna in ban da kuka babu abin da yake yi. "Bilal, za ta warke, za ta dawo gare mu kamar ma bata taɓa yin rashin lafiyar ba. Abin da nake so da kai shine ka tafi ka yi alwala, ka zo ka yi nafila, ka yi wa 'yar uwarka addu'ar samun lafiya, don a halin da take ciki addu'ar mu kaɗai take buƙata a yanzu, ba kukan mu ba, don ba zai yi mata amfani ba." Hmm? Alama ya mata da kai kafin ya miƙe ya nufi toilet, duk bai da kuzari. Ya yi alwalar, ya fito da shimfiɗa. Ya fito ta shimfiɗa mai sallaya, ta fita a lokacin da ya tayar da iƙamar sallah.
Bata tsaya ko ina ba sai part ɗin Lukman. He is used to it already. Samin shi ta yi yana nafila, don haka ta ja mai ƙofar ta fita ta nufi sashen su, a inda ta tabbatar za ta sami privacy. Ta zauna ta yi dialing digit ɗin Afzal. Ringing uku huɗu ya ɗauka da fara'ar sai ce, "Assalamu alaikum Umma na." Kamar ta yi kuka haka ta ji, sai ta daure ta amsa mai da, "Wa alaikum salam ɗan uwa, ya kuke, ya Kanada?" "Umma, lafiya ƙalau, da fatan dai an dawo gida ko?" Ya tambaya da teasing tone ɗinsa. Ta ce, "Afzal, ka mai da mu kakanninka ko?" Ya yi dariya ya ce, "To Umma, in ban yi da ku ba da wa zan yi?" Sai ta ce, "Babu Afzal, yanzu dai kana ina?" Sai ya yi ɗan jim kafin ya bata amsa da, "Umma, ina gida, but insha Allah ina son dawowa nan da sati guda saboda ina ji a jikina kamar Ammi is missing me and we have not been in touch kusan a week plus." Jin haka sai jikin ta yi sanyi, dama tsakanin ɗa da mahaifi akwai strong bond da ke taimakawa wurin sadarwarsu, wanda in ɗaya na da damuwa ɗaya zai ji a jikinsa, especially uwa. Don haka ta nutsu ta warware mai komai, sannan ta ɗora mai da dalilin kiranta. Iya ƙololuwar tashin hankali ya shiga bayan ya saurari abin da aka sanar da shi, sai ya ce da ita, "Umma, ina hanya gobe insha Allahu, su kuma Allah ya ba su lafiya." "Amin, sai Allah ya kawo ka Afzal, Allah ya kare ya tsare." "Amin Umma, sai da safe." Zama ta tana ta tunanin yanayin rayuwa. Few weeks back su ne a London cikin kwanciyar hankali, ba su da damuwa ko matsalar komai, sai gashi kwatsam suna tsaka da jin daɗin su kaddara ta sauko musu. Da wannan tunanin ta daure ta yi alwala ta yi sallah, ba ta rintsa ba don ta san tana buƙatar ibada a wannan gaban sama da kwanciya barcin. A gidan babban yaya Jamil, tun bayan tafiyar su kid sis ɗinsa da amininsa ya dawo gida, hankalin shi ba a jikin shi ba. Duk dabarar da matarsa ta mai don ganin ya sake ya bi su da addu'ar samun lafiya, abin ya ci tura, don kamar ingiza shi take yi akan ya ci gaba da saka damuwar a ransa. Sai ta zuba mai ido kawai, don ita kanta tana cikin damuwar da tashin hankali wanda ita kaɗai ta san yadda take ji. Bai bar ɗakin da ya rufe kansa a ciki ba sai can tsakiyar dare ya shiga ɗakinta, ya tarar da ita kwance saman sallaya. Can kan gadon ga baby Zara tana bacci, sai ya ji ta bashi tausayi. It takes a loyal, caring and kind wife to behave and act exactly the way she does. Don haka ya lallaba ya ɗaga ta, dama akwai nauyin bacci, don haka bata wani farka ba. Sai ma ta kuma lamo a hannunsa. Fita ya da ita, ya kai ta ɗakinsa ya kwantar da ita, ya koma ya ɗauko baby Zara ya kwantar da ita next to her mamma. Shi kuma ya je ya ablution, ya zo ya tayar da sallah. Ya ɗau lokaci mai tsayi yana addu'a ma ƙanwarsa da amininsa. Daga kan sallayar ya hauro ya kwanta shi ma, suka saka baby Zara a tsakiya, ya ja musu comforter haɗe da kashe lamp ɗin, ya tofe masa addu'ar barci. Kimanin kwanaki 3 aka ɗauka ana monitoring patient ɗin Germany. Ana monitoring patient ɗin Germany kafin doctor ɗin ya yanke hukuncin mai treatment ɗin zuwa second stage, wanda a gefen baby doctor dole ta yi undergoing electroconvulsive therapy. Ba ƙaramin rikita iyayenta abin yayi ba, don a gida Najeriya sun gama shirin zuwa, ciki har da Afzal da Bilal. Kin barin Bahajjatu aka yi, don in ta tafi tana iya creating scene a wurin nan, kuma ƙasar Turawa ne, ba su cika son hargitsi abu ba, sai aka bar ta a gida. Suna airport labari ya sami su Hajiya Zinat, ji ta yi kamar ta yi kuka ne, ko ta kurma ihu ne, ko kuma ta zauna ne ta rinƙa tasbihi. Shawarar ƙarshe ne ta yi tasbihi, don haka ta yi shiru ta shiga yin tasbihi har jirgin ya tashi, don bata sanar da Hajiya Madina abin da Dr. Muhammad ya gaya mata ba, sai ta bar wa kanta. Shi kam abin ba a cewa komai, don dai duk wasu analysis da diagnosis da likitocin suka yi ba su samu gamsasshiyar outcome ba, sai ma kamar condition din na daɗa yin gaba, don already akwai concealed blood da ya bleeding tun daga ainihin main root ɗinsa. Abin ya zama somehow bulky, har kan ya fara expanding don jinin na ta regurgitating ba kamar hannun ba kama hannun yaro. Abin da ya rikita likitocin kenan, suka ga ya kamata su yi mai gaba ɗaya a wuce wurin, wato don Brain surgery za a yi mai, don haka nemo iyayen shi suka yi. Bature dai da ɓoye-ɓoye. Bature bai da ɓoye-ɓoye, straight to the main point ya musu bayani, sannan ya sanar da su life rate percentage ɗin da aka yi surgery ɗin, either 40-50 ko 50, either 40-50 ko 50-50 ko mutuwa mutuwa, chance ɗin survival is low, chance ɗin survival is low, which happens to be a.